Kaga anan me ake bukata? Na farko, sallah biyar, ku kiyaye shi ko? Na biyu, azumi. Na uku, me? Zakka. Na huɗu, biyayya ga shugabanni. Haka ne? Wasu irin shugabannin? Shugabannin da suka tsayi wajen yi ma Allah da'a da kuma muka umarni akan da'a. Dan ba a yi ma shugaba biyayya akan saba ma Allah. Idan har shugaba ya yi izini, ya yi umarni a masa biyayya kan saba ma Allah, ana watsi da umarninsa ne, sai in an maka tilas. To wannan kuma tilas babin shi daban ne. Amma haka kawai sai shugaba ya ce ku yi kaza, in kuna da hanyar bijirwa, in har wannan abin haramun ne, to in za ku bijire ta hanya mai kyau ku bijire, saboda dokar Allah ta fi dokarsa. Tunda an taɓa shugabanta annabi, wata rana ya taɓa jagorantar da wani shugabanci, ya ce in kun je waje kaza kuma biyayya, shugabanku ne. Da suna tafiya kawai sai ya ce, to jama'a, kun fa ji annabi ya ce ku mun biyayya. Sai ɗebo kirare ya haɗa wuta, ya ce kowa ya fada, ku mun biyayya. Ka ai mana kawai zai gwada hankalinsu ko kowa ya fada. Ai annabi ya ce ku mun biyayya, da aka ku mun biyayya, kowa ya fada wutan nan. Sai suka za suka yi tsugui tsugui mala, suka ce billahi lazi ba wanda zai fada. A ai mana, wa zai tsaya zai fada? Ce ba wanda zai shiga, billahi lazi. Yayyayi suka ƙi. Da aka koma wajen manzala suka ce, ya rasu ba gaji mutumin ka ba, wai daga cewa mai masa biyayya, wai bula zuwa wai ya kula wuta ba fada. Daga ya ce ni so nake gwada su za su biyayya kuma za su yi ba. Sai annabi ce da kun shiga da har abada ba za ku fito ba. Ba za a mishi biyayya akan wannan abu na saba ma Allah ne. Ya za ka ce mu shiga wuta ko kuwa? Ai ba zai yiwu ba. Ko kwamanda ne maka umarni, in saba ma Allah ne bijirewa yake, sai in ya zama tilas. Wani soja ya taba kira na shekaru nawa, yake ja ya je ya ce a lokacin da ake dan kes kes Boko Haram, ya ce wallahi malam abin ya da ya kuka ya tamu a waya. Ya ce malam, ya ce mutum ne aka kama, wallahi ya ce na sani ba dan Boko Haram ba ne, amma kwamandan ya ce in harbe shi. Ya ce in ban harbe shi ba shi kuma zai harbe ni. Ya ce sai kai yaya? Sai ce sai na harbe shi. Ya ce to ai an samu matsala, saboda anan ba biyayya, ko ba haka ba? Tunda ka san mutumin nan bai da laifi kuma aka ce kashe shi, to nan ba biyayya, ba biyayya. Sai dai in a kashe ka. Don yanzu ka kashe shi, yanzu ka kashe wa kubutacciyar rai kuma da laifinta a kanka. A kogowa in ka ce ai saboda an ce za a kashe ni, to ai rai bai fi rai ba, ranka ya fi nashi, a kashe kan mana. Ya ce to kaga yanzu dai lamari dai sai an je lahira, dan ni ban da wata fatawa yanzu, ko kuwa? Sai an je lahira, ko kuwa? Ba ruwana in shiga cikin lamarin da ba nawa ba. Na je lahira a ce ni na bada fatawar. Yanzu kaga dai batun magana yafiya babu shi, tunda wanda aka zai yafa yana lahira, kuma an je lahira babu yafiya. To kaga irin wannan babi yana da girma, Allah ya kiyaye. To sai yake cewa biyayya ga shugabanni. To amma biyayyan mu ga shugabannin, shi biyayya ga shugabanni ya fi alheri sama da kuma yi musu tawaye, ko da akan zalunci ne. Ma'ana in suna zaluntan ku, ku ci gaba da musu biyayya ya fi ku fito ku musu bore. Domin idan akan zaluncin da ake muku na wutar lantarki ne kawai, ba a ba ku wuta, sai kuka fito kuka ce mu ba mu yadda ba, za mu yi bore, waye mutuwa ya tashi, wannan ai zalunci ne. To idan kuka fito din, to sai abin da ya fi wutar lantarki ya sake faruwa. Kowa ƙarshe sai ku rasa rayuwanku, ba wutar lantarki kuma ba ka raye. Amma ku ce da haƙuri, kamar yanzu Sudan, me suka fito suke da biredi, suka fito suna zanga-zanga, kai su biredi ya yi tsada, waye mutuwa shi. Yanzu ka je ka duba maganar biredi ake a can, ba maganar biredi ai yanzu maganar da ake ya fita biredi, wanda sanadiyan wannan ya ja musu wannan bala'i, sai su haƙura da wannan zaluncin. Ya za ko muna jira da ga abin haka ake tafiya takaituwansa, saboda ban fito mai bore ba. Da za mu fito mai boran, to fasifar sai ta fi haka, masifar sai ta fi haka. Amma haka ake tafiya dan ana haƙurin, suna dannewa, to ya fi a haka, a tafi a haka. Haka annabi ma ya ce a tafi. Shugabanninku in sun zalunce ku, annabi ya ce ku yi haƙuri, ku ba su haƙƙin sun, kun zo lahira ku nemi haƙƙin ku a kansu. Ba shi kenan ba? Haka abin yake.
In ba su bayar da haƙƙi ba, to za su bayar da shi a ran da ba su da wannan haƙƙi. Amma ba daidai ba ne a zo a ce mutum ya zo ya dinga ɗora mabiyansa ko ɗora jama'a akan bore ma shugabanni. To kullum za ku zo kuna neman abin ido rufe na zaman lafiya ne kuma, to ba ku same shi ba har abada. Kun yi baibai da shi kenan. Yanzu kun ga ƙasar Libya, abin da ya faru kenan, wanda gashi nan tun da Gaddafi ya tafi har yau, kuma wallahi in ba su yi wasa ba har kiyama ta tashi su da samun wannan amincin da suke da shi a baya. Yasa ɗan matakin ɗan abin da kuke da shi ku ririta shi. Ana nan ana nan, wata rana in kun yi haƙuri, to wannan haƙurin wata rana sai ya amfane ku. Ana nan ana nan, to su kansu sai Allah ya sa dara ta ci gida, sai yaƙi ya koma tsakaninsu, shikenan sai kuma Allah ya kawo adalin shugaba ta inda ba a tsammani. Shikenan kawai sai a zo sai ga komai ya canza ya dawo daidai. Ko kuwa tunda na Najeriya dai ba a son shugaban da zai zo ce a yi adalci. Idan ka zo ka ce a yi adalci, to shikenan ka zama abokin fada. To har goma ma ka biyo ta hanyar cewa kai ma azzalumin ne. In ya zo daga baya kai adalci, za su fi baranka. Ko kuwa ina faɗi wa mutane nake cewa Yar'adua da kake ganin sa, idan da an san a shekara 2 zai iya mai da Najeriya cikin hayyacinta, da ba su ba shi mulkin ba. Wannan magana haka yake. Shi ma ya zo ne unexpected, ya yi wannan abin da ka gani, kara mai 'yan sanda albashi, waye waye, ƙasa ta zauna lafiya. Ban manta a mulkin sa lokacin za mu je wa'azi malam, ƙarfe 2n dare za mu dawo. Ko ba wani fargaba malam, in a titi ma za ka kwana lafiya da za ka kwana, ba 'yan fashi, ba kowa, ba Boko Haram, ba komai, ga abinci ya yi arha, ga komai, ga komai, ga komai. Shekara 2. Eh, ga wutar lantarki, ga waye waye. Shekara 2 kawai fa. Da an san cewa zai iya wannan aikin, wannan ƙoƙarin, ba za a bar shi ba. Eh, saboda a lokacin ya mutanen Najeriya ba su zaɓe shi ba, amma aka dora shi sai ya zo ya zo. To Najeriya ta fi son irin wannan shugabannin, ba wanda zai fito ya ce jama'a sai mun yi kaza sai mun, to ba za a baka ba. Amma kawai ka shiru da bakinka, in dai kana son gyaran ne, ka shiru da bakinka, ka shiga cikin rigansu, ka nan da kanka, sai ka bulle boda tukuna sai ka bayyana shi ma cikin siyasa. An ba haka ba, kai ma abin da ya faru da Yar'adua kai ma zai faru da kai. To wannan yana daga cikin abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Shi yasa babu wata ƙasa a duniya da ta yi bore ma shugabanninta ta yi nasara, babu ita. Ka je ka duba kakaf a tarihin duniya, babu wata ƙasa da za ta fito ta yi zanga-zanga ta yi bore ma shugabanninta face za ka zo ka tadda mafi munin hali suke ciki yanzu. Kaga su suka ba da halaccin zanga-zanga, amma idan an yi, me yake biyo baya? Ƙarshe sai a koma mafi munin hali. Yanzu kaga mutanen Sudan suna fatan Albashir ya dawo, amma laita shabab ya udu ya udu yawman, ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa a mataki na haƙuri ne, to za ga duk abin da kuke so a sannu cikin ruwan sanyi sai Allah ya kawo muku shi ƙofar ɗakin ku. Wanda shine muke fata Allah ya kawo mana lokacin a Najeriya. Kun ga wannan haƙuri da ake ta yi ba zai tafi fa a banza ba. Wallahi akwai ranar cin gajiyarta. Kuma dai Allah ya sa, kuma Allah ya azurta talakawa Najeriya da haƙuri da shugabanni. Ko ni dai ban ga wani ƙasa da talakawanta suke haƙuri da shugabanninsu kamar Najeriya ba. Ko akwai wanda abu ɗaya a Najeriya wanda muke da su guda 10 na damuwa, ɗaya in ya faru a wani ƙasa sai ya yi revolution. Ƙwaya ɗaya in ya faru a wata ƙasa sai ya yi revolution. Amma duka an zo an ninka shi a komai na gaya maka zai da ya koma kawai. Amma duka dai haka nan ɗan Najeriya ci gaba da rayuwarsu. Ana ma Annabi ya ce innaman nasru ma'as sabr. Nasara sai tare da haƙuri. Ba a yi nasara sai yayi wa? Sai ya haƙuri. Sai ya haƙuri. Yasa ai ana ta duk wani hanya da za a ba a fusata ku ana ta bi. Dan dai ku fito, idan kuka fito sai ƙasar ta rushe. A yi kaza, a yi kaza, gobe ma a yi kaza, gobe ma a yi kaza. Duk wa'innan ƙare-ƙaren abubuwa a matsa ma talaka, duk dai su ake sai an kai haƙurin ku ƙarshe. Ku fito ku ce ku ba ku yarda ba, 'yan arewa su fito, 'yan kudu su fito, waye waye, revolution waye, shikenan.
Sai a yi abin da za a yi kawai, shikenan, sai magana ta canza. Ƙarshe sai ƙasar ta rabu. In ta rabu shikenan, kowa ya watse, wanda ya Nijar, wanda ya can, wanda ƙasa ta watse, shikenan, magana ya ƙare. Bukatan makiya ya tabbata kenan cewa Najeriya za ta rushe. Ya samu kullum dai inda za mu zo mu yi karatu, sai mu gaya ma jama'a cewa ba mu yadda ba mutane su ce za su yi bure mu shugabanni, amma fa ba za mu fasa faɗin zaluncin shugabanni ba. Shine karatun. Ka sa akwai wanda su suna faɗa da cewa kar a faɗa ɗin ma, kar ma ka faɗa cewa ana zalunci, wai kuskure ne, kai shiru kawai. To shi kuma wannan shine mafi girman kuskure, ana zaluncin ka yi shiru ka ce ba a zaluncin. Dole ka bi lokaci ana zalunci, ana abu kaza, ana abu kaza, ba mu yadda ba. Dole shugabanni su gyara, dole ai kaza, dole ai kaza. To iya faɗin nan da baki ya isa, domin wannan shi annabi ya buƙata ku yi, ku faɗa musu, in sun ɗauka to, in ba su ɗauka ba kun saukewa, in sun ɗauki kun sauke nauyi. Lamari kuma na hukunci, in ba su ɗauka ba wannan, in sun je lahira jawabi yana wajen Ubangiji, kuma za su ma Allah jawabi dalla dalla. To amma babu inda za mu zo mu ce jama'a kar ku yi kaza ko ku tashi ku yi kaza, saboda wannan abin mun gani a ƙasashen duniya babu inda ya kai nasara. Allah ta'ala ya kiyaye, ya kuma ba mu zaman lafiya a ƙasan, ya ba mu shugabanni na gari. Kuma kullum muna gaya ma jama'a, duk wanda za ka je ka zaɓa, ka yi addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi ko waye. Kar ka yadda saboda buƙatar kanka, kar ku biye ma mawaka, kar ku biye ma 'yan wasan kwaikwayo, kar ku biye ma waye, wai su ne za su zaɓa muku shugabannin da za su shugabance ku. Duk wanda zai faɗa muku haka, ku ce kuna da hankali. Shi ma ɗin buƙata ya karɓa ne, da ya karɓa kuma zai ce shi ma aiki zai yi. Da haka za a kira shi ne a yi jinga da shi cewa to muna so ka tallata mana wane, da haka sai mu biya ka. Da haka waye ko ba mutumin kirki ba ne zai tallata shi, wai saboda ana ji ma wani mawaƙi da zai na faɗi, mu ne muke sawa a zaɓi shugabanni, saboda mutane suna zaɓen shugabanni dan mu. Wai mawaƙi zai buga ƙirji a Najeriya faɗa haka? A to ai akwai matsala ko? To kuma duk ran da aka waye gari ku kuma ba kwa zaɓen shugabanni sai dan wane, to kun mutu. Kuma shine matsalar da ita ce abin, ita ce wannan abin shi ya kama zuwa ga matsala yau. Shi ne wani ba zai zaɓi wane ba sai dan wane, ai dan mawaƙi wane yana yin wane, to ni ma ina yin sa. Wane dai yana yin wane, ko da ba mutumin kirki ba ne, wai dan soyayya da nake ma wannan mawaƙin, ko dan soyayya da nake da mawane, ko dan soyayya da nake ma wane zan zaɓi wane, ko da mutumin kirki ba ne, ka samu matsala. Shi wanin nan ma fa da kaji ya ce yana son wanan, kuɗi aka bashi, kai kuma ba a baka ba. Kuma ka zo kana ta wahalar da kanka kan cewa kana son wane saboda mawaƙi wane. Kuma gashi yau suna buga suna cewa ai ana zaɓen shugabanni ne dan soyayyarsu. Kuma wallahi ƙarya ne, ba wannan maganan, ƙarya ne. A cikin kashi na Najeriya kaso nawa suke sauraron waƙan nasu? Ba su da wani fawa da za su kawai laya ka dai a sha, ba wahala ake ci ba yanzu. To har yanzu ana sauraron kiɗan Janar a sama, wahala ake ci. Ka sani ko wani ba wani matsalan ba ne, kawai shi kiɗan ne ta mai daɗi, ba wai yana son mutumin ba ne. Tunda kiɗa ta mai daɗi ya ci gaba da buga kayansa. Haka mutane da su daina wannan tunanin. In ma da wannan tunanin a ranku cewa zan zaɓi wane saboda wane ne, ka cire ma shi a ranka. Kawai ku zaɓi wane saboda kasancewarsu cancantarsa, mutumin kirki ne, mun taɓa ji yayi a baya, a yanzu ɗin zai iya. Kar ka zaɓi wanda baka taɓa ji ya taɓa ka komai a baya ba, sannan ka zo ka ce za ka yi shi yanzu, to ka yi babban kuskure. Duk wanda zai zo ya fito, ai ya daɗe a Najeriya, me ya a baya kuma me zai yanzu? Ita ce kawai magana da za ka tsaya ka duba, me kai a baya kuma me za ka yi yanzu. Abin da ka yi a bayan to shi ke nuna abin da za ka iya yanzu. Ba ko kuwa abin da ka kasa yi a baya lokacin da kake da wata iko, to yanzu baya da za ka iya. Ba ta mana lokaci kawai za ka zo ka yi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, shi yasa al'ummar Yarbawa sun fi mu ci gaba.
Magana ka haka yake.
Idan ka fito za ka nemi wani zaɓe a anguwa, sai an tara ka, an duba ayyukan da ka yi, yara nawa Yara nawa ka ba aiki, yara nawa ka biya ma kuɗin makaranta.
Sai ka yawwa.
Sai in ka zo babu, sai a ce to tashi ka ba mu.
To me za ka yi lokacin da ka samu damar? Me za ka yi? Ka yi gwamna, kuma yanzu kana so ka zama shugaban ƙasa. To a lokacin da ka yi gwamnan, sai mu dubi tarihinka, wace hoɓɓasa kai, wace ƙoƙari kai, wani ƙoƙari kai lokacin da kake da wannan madafin ikon, wani yunkuri kai, mutane nawa ka gina, mutane nawa ka taimaka.
Koko yanzu ne kai kake so yanzu ka yi amfani da damar wahalar da muke ciki, ka samu lokaci guda ka wuce ka ba mu wuri? Shi ne abin da yake wahalar da mu, wanda in ba mu gyara ba zai ci gaba da wahalar da mu. Me kai a baya, me za ka yi yanzu? Ba kawai saboda wani shi damuwar shi jam'iyya ce. Ai tun da jam'iyya kaza da ita kawai muke so ta ci gaba, da daɗi ko ba daɗi, kawai mu dai tun da jam'iyya ce. Kuma in ka duba a jam'iyyar, uwan me ake bashi? Ba abin da ake bashi. To kaga da jam'iyya, zaɓe dan jam'iyya, zaɓe dan wane, to ita ce matsalar mu. Da kuma dan kuɗi, nawa za ka bani, nawa zan kaza kaza, waya mutu ya tashi, kaza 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 kaza. Yanzu ko kuma babu al'umma da Allah ya jarabta da rashin haɗin kai in ba mu ba. Yanzu ka duba duk yawan Inyamurai, dukkan yankin su mutum ɗaya ya fito. Haka na Yarbawa mutum da ya fito, amma Hausa ba mutum uku. Ba mutum uku ba ne, mutum uku, mutum uku suka fito. Amma yankin Yarbawa mutum ɗaya ne, yankin Inyamurai mutum ɗaya ne, amma yankin Hausa mutum uku. To ka gane rashin haɗin kan ma'ana wannan? Kana magana abin da ya shafi wa ƙabila ko yanki kenan ko? Can ƙabilan kowane ɗaɗɗaya, amma ƙabila Hausa kowa ya fito su uku, kuma kowa so yake ya kai ga nasara. A ka taba je an yi nasara kai a rabe? Dole in kuna so ku yi nasara sai kun wa? Sai kun dunkule, sai kun haɗe. Kowa sai yake ban san ransa, ta yadda za a gane ba dan al'umma yake ba. Inda dan al'umma yake, sai mu ce to mu ma za mu dunkule,